Yanzu nake gaya ma Imamu.
Eh, wallahi mallam. Eh, ba shi. A ya riƙe abun shi mu ce. Ina okay to.
An tauri ne.
Ai bai bacewa. Ba bacewa zai yi ba. Wanda duk ya kawo inda nake bai bacewa.
Faɗi mai cikin zagayo ta nan.
Wallahi wanda duk nake bai bacewa. Ko ka bace sai na ganka.
Yana ɓacewa gaban malam.
Eh na eh
Yana ɓacewa gaban ka ya ɓace.
Wallahi tallahi bai bacewa.
Ba zan ce
Koko wallahi bai
ya ɓace ba ga. Ko sai mu wanka mai gona.
A ka
Oga, ga wata nan ƙasa ta layu ce, wannan ta layu ce.
Ya dame ka. Mu je mu je.
To kai ma kanka ɓace, kai ranke ranke. Kai da baka ɓace ba.
Kai da baka
Wallahi ka ɓace ba mu
Masha Allah. To, mai girma CP, a kan ƙoƙarin mai daraja gwamna na jihar Zamfara da kuma haɗin gwiwa da irin ƙoƙarin da kake yi na ganin cewa ka ba mai daraja gwamna goyon baya domin samun nasara ganin cewa an daƙile wasu abubuwa da suke faruwa marasa kyau a cikin jihar Zamfara. Wanda kowa ya sani ba wai labari ba ne, mu ganau ne, mu jiyau ne, mu a gabanmu aka yi jihar Zamfara da wayonmu, mun ma taka wata rawa cikin wasu kwamituna daban-daban da za a yi wannan jiha. Gaskiyar magana shine ba mu taɓa samun wani jami'i ko kuma in ce kwamishina na 'yan sanda wanda ni nake tunawa yake da hazaƙa da kuma ƙoƙarin taimakon gwamnati saboda Allah, ba don wani abu ba, don ba ka zo nan Zamfara don ka yi kuɗi ko ka tara kuɗi ko ka ci kuɗin yara ko wani abu. Mun san da wannan, kuma alhamdulillah yaran suna faɗa saboda akwai waɗanda suke aiki tare da mu a taci. So alhamdulillah shi ya samu ma inda baka da irin wannan zeal ɗin, ba abin da zai samu mu'amala da kai, ba yiwuwa kuma mu zo muna hulɗa da kai. Ƙofar ka buɗe take 24 hours. In dai maganar wannan goyon bayan gwamnati ne na ganin an samu zaman lafiya, kai ko yaushe ba ka gajiya, ba ka kasala. To akan wannan goyon baya da kake ba gwamnati da mu, shi yasa mukan tsaya mu dage mu ga cewa mu kuma game da wani sashe na ayyukan naka mun ba da haɗin kai, kuma Allah na taimakon mu saboda zuciyarka is clean, zuciyarmu is clean. Da hannu ba da wani tashi hankali ba muke kama waɗanda ake zuwa ake tsoma mu gabatar da su gare ka, wanda yanzu ga su waɗannan a wancan a checking point namu na hanyar ƙaura, that is Daza after ZTV. To aka yi don su a cikin mota, aka fito da su, aka lura akwai weapons wanda yake akwai irin wuƙa da waye a jikinsu, sannan ga riga da layu an ɗauka a ɗamara. Ina ganin ta ɓacewa ce, to da yake ni mai ɓacewa ya tuwon da nake bai ɓace ba. Daga nan mun ka diba, ana diddiba, sai ga ATMs card guda takwas, different banks ɗauke da different names. Ciki ma an samu akwai wanda ba daɗe wannan ba aka shiga gidan shi, kuma sai ga ATM ɗin shi ya fiya da cikin waɗannan ATMs wanda akwai shaidu daga baya duka ya aka nema za su Iya, kuma yana tare da mu. To akan wannan, dama wannan aiki muna iya taimakawa ne directly in an ce wani issue na security, na tsaro, yana ƙarshen kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara. Shi yasa ɗin da muka ga haka tattare da lalura wadda ta kai ka yau gidana domin ka neman ta'aziyya, amma ganin wannan muhimmin abu ya sani ka cike duk wanda ya zo sai ce a ce jira da ya haƙuri sai na zo na gabatar da waɗannan gare ka, sannan in kuma ci gaba da karɓar gaisuwa da ake zuwa ana yi mani. To alhamdulillahi, ga waɗannan bayan Allah kamar yadda muka magana da su, ba wani abu ba ne duk aka ga an ce hadarin da ya baka kashi, idan ka ga irin shi hankali ka zai tashi. To saboda abubuwa da suke faruwa a jiha, dole duk abin da ka gani wanda zuciyarka bata kwanta ba, sai ka ɗan tsaya a yi bincike. Mutum da gaske shi ba ruwan gwamnati hukuma, in dai za ka ba ta haɗin kai, su ba da haɗin kai a tsaya bayanai, su faɗi gaskiya al'amari kamar da na gaya musu tun daga can, to ba su wahala ba ko ba za a wahala da su ba. Amma idan sun wahala da hukuma, hukuma za ta wahala da su nan ba da ya ƙarfin hukuma. Wannan shine mai girma CP, ina ganin ga sunan wayannan su ne ATMs ɗin da aka bayar kuma gani a su da kuma sauran abubuwa da rigunan da yana ganin PRO ya ce kana shigo kada su bace ko rigar tana nan da layin da komai. Yeah. So wannan, yes, yeah. So wannan shine ina ganin waɗanda ga sunan za akwai sunaye, sannan akwai kamar da na ce a tare da mu akwai wanda ce ya san wani daga cikin sunayen. Wannan ina ganin shi ne kawai.
Bincike za mu je all the banks mu samu mu san yadda aka yi. Kuma za su gaya mana yadda suka samu wayan
Kuma it's okay. Sannan ai akwai, in fact,
Doctor.
Wambai ba ku wato ATMs ɗin